أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حصيصا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa musulmai da muke tare a daidai wannan lokaci akan wannan tasha tamu mai albarka, Tijjaniya TV, muna taya junanmu murna da kuma godiya ga Allah na sake samun daman haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke ƙoƙarin karanto hukunce-hukunce na wannan addini namu don mu san yadda za mu bauta wa Allah daga cikin wannan littafi mai girma, Fiqihu Sunna na Ashaik As-Sayyid Sabiq, Allah ya jaddada rahama a gare shi. So kamar yadda aka sani, a karatuttukanmu da suka gabata muna karatu ne a muƙaddima da shi wannan malami ya kawo a littafin, kuma ya yi maganganu akan abubuwa daban-daban daban-daban, wadda a yanzu dai muna magana ne akan algaya minar risala al-muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, wato abun da Allah yake nufi da aiko mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan risala da ya zo da ita, wato manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo don ya isar wa mutane, me Allah yake nufi da ita. So duk da cewa mun ɗan soma bayani a ciki, amma ba mu ƙarasa ba. So saboda haka, don samun cikakkiyar fa'idan, bari mu sake ɗauka daga farko. Malamin yana cewa: walgayatul lati tarmi ilaiha risalatul islam, wato manufa da wannan risala ta musulunci take nuni gare shi, taskiyatul anfusi wa tathiruha an dariqil ma'rifati billah wa ibadatihi, shine a tsarkake rawukan mutane ta hanyar sanin Allah da kuma bautawa Allah. Da sanin Allah ne da bautawa Allah zukata suke tsarkaka. So kuma a ƙarƙashin wannan ne zaka ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranan alkiyama rana ce da dukiya ba sa amfanan mai dukiyan, ‘ya'ya ba sa amfanan mai ‘ya'yan, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya kuɓutacciya lafiyayya, ta kuɓuta daga dukkan aibobi, sannan kuma lafiyayya ce daga dukkan cututtuka na zuciya. So kaga anan ake nuna maka cewa zuciya tana da cututtuka, tana da aibobi da sai an tsaya an magance su. Wanda ya magance shi ya dace da shiga aljanna. Wanda ya magance zuciyarsa ta tsarkaka ta zama lafiyayya, to shine ya zama ya dace da Allah, ya dace da samun kusanci da Allah. So shi yasa zaka ga duk ayoyin taskiya a cikin Alkur'ani suna kira ne izuwa haka. Zaka ga Allah yana cewa: qad aflaha man zakkaha wa qad kaba man dassaha. Allah yana cewa lalle wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkake zuciyarsa, to shine ya rabota. Wadda kuma ya daudada ta, to ya riga ya taɓe, yayi hasara. Allah ya sake cewa: qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla. Lalle wadda ya tsarkake zuciyarsa ya rabota, ya ambaci Allah, yayi ta zikirin Allah har ya zama yayi wa zuciyarsa samfefa, ta tsabtata, ta yi tas daga dukkan dauɗa. To duk a wannan ayoyin nan ne aka samo asalin sufanci, wato aikin gyaran zuciya kenan ta hanyar tsantsan ibada, bautawa Allah da kuma sanin Allah. Shi yasa dama idan An ce menene sufanci, to ana nufin tsantsan bautar Allah shine sufanci, kamar yadda aka tambayi jagoranmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, menene tasawuf? Sai ce at-tasawwufu huwa imtisalul awamir wajtinabun nawahi fi zahiri wal baɗini min haisu yarda la min haisu tarda. Abun da ake nufi da sufanci shine ka aikata umurnin Allah kuma ka nisanci abun da ya hana. Ka yi haka a zahiri, ka yi haka a baɗini, kuma ka yi haka ta yadda Allah yake so a yi, ba ta yadda Allah baya so ba. To kaga wannan shikenan ibada, bauta wa Allah tsantsar bauta. To shine ake nufi da sufanci. Da wannan ake samun wato sanin Allah, zuciya ta tsarkaka. Shi yasa in muka dawo hadisi zaka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Ala wa inna fil jasadi mudgatan, iza salahat salahal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiya alqalbu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ne a sani a cikin jiki akwai wata tsoka. Kowanne mutum yana tare da wannan tsokar. Wannan tsokar ita kadai in ta gyaru, to mutum ya gyaru dukkansa. Idan ta ɓaci, mutum ya ɓaci dukkansa. Wannan tsoka ita ce zuciya. To saboda haka sai ya zama gyaran zuciya abu ne mai muhimmanci, kuma ya fi komai ma muhimmanci. Duk ayyukan da malamai suka yi, wadda suka yi aiki don gyara aƙidarka, wadda suka yi don gyara ibadarka a aikace kamar fuqaha'u da dai makamantansu, to dukka fa ingancin aikinsu shine a samu wannan. Idan zuciya ta gyaru, to shikenan mutum ya gyaru. Idan zuciya ta ɓaci, komi ma ya ɓaci. To shi yasa sai ya zama su ahlut tasawuf suka muhimmanta wannan ɓangare wajen gyaran zuciya don mutum ya samu haƙiƙanin tauhidi, kuma ya samu haƙiƙanin wato ubudiyya, ya bauta wa Allah yadda ya kamata. To wannan yana daga cikin wato manufa na aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izuwa gare mu. Wata da imu arrawabi'il insaniya wa iqamatuha ala asasil hubbi war rahma, da kuma wato tabbatar da kuma ƙarfafan alaƙa ta mutuntaka, da kuma tsaida ita a kan asas na soyayyen juna da kuma tausayawa juna, wal ika'i, da ɗan uwantakan juna, wadda wannan duk mun yi bayanai sosai a kayi a karatun da ya gabata. Wal musawati wal adli, da kuma daidaito da adalci. So wannan kusan abu ɗaya ne. In an ce daidaito da adalci, ɗan bambancin dai kawai babu yawa. Abun da ake nufi da daidaito shine zamtowa wato ɗaya, babu wani fifiko da wani yake da shi akan wani. To wannan shi ake nufi da musawati, daidaito. Shi ko adalci shine wato daidaita haƙoƙi tsakanin ma'abota haƙƙi. Wannan shine adalci. Ko kuma a ce a'a, wato ba da haƙƙi ga ma'abocin haƙƙi, to shine adalci. To saboda haka addinin Musulunci ya zo don wannan wato gaya ɗin. Shi yasa ya ce wa bizalika yas'adul insanu fi duniya. Da wannan ne gayan nan da aka karanto, da shi ne mutum yake azurta fi duniya wal akhirati, a duniya da lahira baki ɗaya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Huwa allazi basa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Kamar yadda ya zo a aya ta 2 daga cikin Suratul Jumu'ati, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shine ya aiko wani babban manzo a cikin wasu mutane ba'uwai, ummiyun, wato su ne waɗanda ba sa karatu, ba sa rubutu, ba su iya ko ɗaya ba.
Ma'ana ba su san komi ba. Allah ya aiko musu manzon Allah dan ya ilimantar da su. Da ya zo kuma daga cikinsu Allah ya aiko shi dan ya sake musu gata, sai aka ɗau manzo daga cikinsu domin su samu daman ebe kewa da shi da natsuwa da shi. Ba aiko mala'ika ya zama ba daga cikin jinsin mutane ba, bare ya zama tsoron shi ya hana mutane ebe kewa da shi, bare a koya daga gare shi. Allah ya mana gata, sai ya aiko manzonmu daga cikinmu kuma mu mutane, musamman su Larabawa da ake magana da su a lokacin, daga cikinsu su Larabawan, Balarabe kamar su, wadda sun san shi, sun san nasabarsa, sun san darajarsa, sun san gaskiyansa, sun san komi nashi da riƙon amanarsa. To Allah ya aiko shi a cikinsu, yatlu alaihim ayati, kuma yana karanta musu ayoyin Allah na Alkur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga dauɗa ta shirka wadda suka daɗe a kayi, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyar da su karatun Alkur'ani, yana koyar da su ilimomi, wal hikma, yana koyar da su hukunce-hukuncen da ke cikin Alkur'ani. Wa in kanu min qablu, duk da sun kasance gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zo, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Batan da suke kai ba sai an yi lalube ba, a fili yake. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai baki ɗaya. To kaga waɗannan ayoyi suke masala maka manufar aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mutane su samu rahama, hatta a tsakaninsu ya zama masu jinkan juna ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa, man la yarham la yurham, wanda baya tausayin bayin Allah, shi ma ba za a ji tausayin shi ba. So yana daga asas na wannan risala samar da soyayya da jinƙai da kuma daidaito da adalci da kuma ɗan uwantaka. So musamman a babin wato daidaito a tsakanin mutane ɗinnan da kuma adalci, zaka ga addinin Musulunci ya koyar da cewa babu fifiko da Balarabe yake da shi akan wadda ba Balarabe ba, sai dai da tsoron Allah da kuma yin ayyuka nagari, kyawawan ayyuka. Saboda haka babu wani rai da ya ɗaukaka wani kuma ya ƙasƙanta, a dukka daidai suke. Abun da yake fifita wani akan wani, tsoron Allah. Saboda haka halaye zaka ga ya bambanta da dai koma me, amma abun da yake hukunci shine tsoron Allah. Amma in ba tsoron Allah, duk mutum mutum ne kuma daidai ake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullukum li Adama wa Adamu min turab. Dukkan ku ƴaƴa ne ga Annabi Adam, kowa ɗan Adam ne, wani bai fi wani ba. Shi ko Annabi Adam daga ƙasa Allah ya samar da shi. Saboda haka baka da wani abun tinƙaho akan ɗan uwanka. Sannan Allah maɗaukakin sarki, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya sake bayyana mana aka yi sake cewa, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adanahum wa hum yadun ala man siwahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su musulmi, wato jininsu kinin juna ne. Bawa da mai gidansa musulmai daidai suke a wurin Allah. Sannan shi yasa ya zama akwai wato mukafa'a a ra'ayin wasu malamai, ko in ce a fahimtan wasu malamai, idan bawa musulmi ya kashe ɗa musulmi, to akwai kisas, za a kashe wannan bawan saboda ya kashe musulmin nan. Me yasa? Saboda a wannan hadisi da yake magana, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Kuma ma bare musamman ɗa ya fi bawan daraja saboda ɗiyantaka. To saboda haka akwai kisasi. Sai suka ce amma ba za a kashe ɗa saboda ya kashe bawa ba. Nan babu kisasi tsakaninsu. Me yasa? Saboda rashin daidaito na ɗiyantaka a tsakaninsu. To wasu malamai sun tafi akan haka. Wasu kuma suka ce ina, ɗa idan ya kashe bawa za a kashe ɗan kamar yadda bawa in ya kashe ɗa za a kashe shi. Me yasa? Saboda wannan hadisi, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, jinin musulmi wato kinin juna ne, daidai wa daida suke, wani jinin bai fi wani ba. Sannan wadda ba kowa ba a cikinsu, koma baya a cikinsu, yana iya amfani da rigar sauran ya amintar da wadda ya amintar, kuma ya zama ya amintu. Sannan su ɗinnan ƙarfi ne guda akan wadda ba su ba. Su musulmi masu haɗin kai ne, kuma duk wadda ya tinkaro su zai same su a dunkule suke. To wannan dukka yana nuna mana daidaito. Sannan har ila yau addinin Musulunci za mu ga da lokacin zuwansa ya zo ya tarar da wasu al'adu munana, sai ya yaƙi waɗannan al'adun wadda da sun yaɗu a duniyar wato mutum a wannan lokacin, kamar yadda wato za ka ga sarakunan duniya na wannan lokacin irin su Kisra, irin su Kaisara, da dai wasu daga cikin wato shugabanni, jagorori na zamanin jahiliya, zaluncinsu ya watsu a bayan ƙasa ya game. To sai addinin Musulunci ya zo ya yaƙi wannan zaluncin, aka yaƙi wannan munanan al'adun, a gurbinsu aka sanya adalci da kuma daidaito da tausayi a tsakanin mutane. Zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'imma ya'izukum bi. Allah ya umurce ku ku bayar da amanoni ga masu shi, sannan in kun zo hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. To wannan addinin Musulunci kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa ya ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti, ya ku waɗanda kuka yi imani ku zamto masu tsayawa da adalci, shuhada lillah, kuna masu ba da shaida saboda Allah, walau ala anfusikum, kuma shaidan nan ku bada ta koda akan kanku ne, mana koda ku ne za a kama da laifi akan ba da wannan shaidan, to ku ba da shaida, kar ku ɓoye ta. Idan kai ne mai laifi ka ce kai ne mai laifi, in kai ne baka da gaskiya ka ce kai ne baka da gaskiya. Hatta akan kanka ana so ka yi adalci. Awil walidaini wal aqrabin, ko kuma shaidan nan koda akan laifin iyayenku ne ko danginku makusanta. Addinin Musulunci yana koyar da kai ko da mahaifinka ne ko mahaifiyarka ne ta yi zalunci ko ta yi ba daidai ba, ko ya yi zalunci ko ya yi ba daidai ba, to lalle ka bayyana gaskiya a kan shi, ka bayyana gaskiya a kan shi. Addinin Musulunci shi yake koyar da mu haka. Ko da wani danginka ne makusanci, misali ɗanka ne, jikanka ne, a'a wani kawunka ne, baffanka ne, kar ya hana ka faɗi gaskiya a kansa saboda shi danginka ne. Addinin Musulunci ya koyar da mu wannan. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kai wadda zaka ba da shaida a kan shi, ka ba da shaida ta gaskiya, ta adalci, kar ka ji tsoron cewa shi mawadaci ne, kar ka faɗi gaskiya ya hana maka tallafin da yake ma, ko kuma kar tausayin cewa shi talaka ne ya sa ka ɓoye gaskiya a kan shi. A'a, ka tuna Allah shi ya fi dacewa da ka bi umarninsa fiye da ganin wadatan wannan ko tausayin talaucin wannan. Saboda haka fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku bi wa son ranku ya hana ku yin adalci a tsakanin mutane. To wannan duka yana daga cikin koyarwan wannan addini namu. Shi yasa zaka ga in ka bibiyi wato karantarwa na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ma sahabbansa, Za ka ga misalan irin haka a fili ƙarara. Misali, za ka ga akwai wata mata tana daga cikin Banu Makhzum, ta yi sata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai danginta, ƙabilarta suka ji tsoron kada fa a yanke mata hannu saboda satar da ta yi, domin in an ɗabbaƙa doka a kanta aka yanke hannunta, to ƙabilarta za ta kunyata cewa wato su ɓarayi ne, an samu ɓarauniya a cikinsu, to darajarsu da matsayinsu da suke da shi suna ga kaman zai zube. To sai suka ga abun da ya kamata su zo su yi kamun kafa da wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi Usama bunu Zaid bunu Harisa, masoyin manzo Allah ne, dan masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo domin su yi kamun kafa da shi izuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema wa wannan mata alfarma kada ita kan a yanke hannunta saboda satar da ta yi. To da Usama ya zo yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna rashin jin daɗi akan haka, yake cewa: "Ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu ka zo kana neman alfarmata akan wani doka daga cikin dokokin Allah kar a tsayi da shi?" To shikenan, sai manzo Allah ya tashi cikin mutane yana mai kuɗuba yana cewa: "Innama ahlaka allazina qablakum innahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda. Waymullah law anna Fadimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama saraqat laqata'tu yadaha." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ku mutane, ku sani fa abun da ya halaka al'ummatan da suka gabace ku shine sun kasance idan mutum maɗaukaki mai daraja a cikinsu ya tafka sata, to sai su ƙyale shi, ba za su tsayi da dokar Allah a kan shi ba. Idan kuma mutum ne mai rauni wadda ba wani mai daraja maɗaukaki ba a cikinsu ya yi sata, to sai a tsayi da doka a kan shi. Sai manzo Allah ya yi rantsuwa da Allah ya ce, na rantse da Allah, ko Fadima ce ‘yata ta yi sata sai na yanke hannunta, ba abun da zai hana in tsai da dokar Allah a kanta. To kaga manzo Allah ya buga wannan misali dan ya nuna wa duniya adalcin musulunci da kuma daidaiton musulunci. Ƙurewan daraja dai a ɗauki mutum mai daraja kamar sai da Fadima, tsokar manzan Allah, a ce ita ma inda za ta aikata irin laifin da wacce ba kamar ta ba ta aikata, ita ma da doka zai yi aiki a kanta kamar yadda zai aiki akan wacce ba ta kai ta daraja ba. To wannan yake nuna adalcin musulunci da kuma daidaito na wannan addini namu na musulunci. Kuma a cikin faɗin haka manzo Allah yana nuna girman darajar sai da Fadima da kuma matsayinta a wurin shi, cewa ko da ita ne kenan manzo Allah yana nuna da yana da wadda ta fi ta daraja, da da ita zai buga misali wajen nuna cewa komi darajar mutum, komi girmansa, idan ya yi abun da ya cancanta a tsaida doka a kan shi, ba zai tsallake ba, za a tsaida doka a kan shi kamar yadda za a tsayar akan wadda bai kai shi ba. So wannan misali kenan. Sannan idan muka duba hadisin Sawad bunu Iziya, wadda a yaƙin Badar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daidaita sahabbansa a sahu. To sai shi wannan Sawad ɗin ya ɗan gabata, ya gauta sahu kaɗan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana gyara masa sahun, ya ɗan nuna shi da wata sanda da ke hannunsa, ya ɗan tsokala cikinsa, ya ce, ka ja baya ka daidaita sahu. To shikenan sai kawai ya riƙe cikinsa ya ce, laqad auja'atani fa ansifni, ya Rasulullahi, ka ji min ciwo, saboda haka ka min adalci. Abun da yake nufi da haka shine ka bani dama in rama.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Dunaka badani faktassa minni, ga ciki na, ni ma na baka karama." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga tufafin da ya lulluɓe kan cikinsa, sai ya ce wa wannan bawan Allah, "Gashi, riƙe itacen, kai ma ka soka mini karama." Da Allah ka duba min adalci na musulunci irin wannan, gashi karama. To shikenan, sai Sawad ya kama sumbatan cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yasar da wannan itace, sai yana cewa, "Hazal yawmul lazi ufdi fihi al-Mustafa bi hayati." Wannan ita ce ranan da na fanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwata, na ba da rayuwata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ni fa dama iyaka abun da nake nufi kenan kawai, ina so ne in samu daman goga jikina da jikinka ya Rasulallah, amma ba wai ina nufin zan rama abun da kamin ba." To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa albishir da cewa shi ɗan aljanna ne. To kaga wannan da yake nuna daidaito. Har ila yau, a bisa wannan misali na daidaito da adalci na wannan addini namu na musulunci, zaka ga Sayyidina Umaru ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana husuma ta shiga tsakanin shi da wani mutum, wato a gaban wani mutum ana ce masa Shuraih. So husuma ta shiga tsakanin Sayyidina Umar. Kaga Sayyidina Umar babban mutum ne a musulunci. So husuma ta haɗa shi da wani mutum, kuma ga wani mutum daga cikin musulmai ana kiransa Shuraih yana kallo. To shikenan, sai abokin husuman Sayyidina Umar ɗin sai ya zaɓi Shuraih ya yi hukunci a tsakaninsu, ya zama alƙali a tsakaninsu. Me kake tsammani? Musulmi zai yi hukunci tsakanin Sayyidina Umar, babban mutum a musulunci, da kuma wani mutum. Kaga ai tunaninka za a ji tsoron Sayyidina Umar, a dubi girmansa da darajarsa a musulunci, ko ba shi ne da haƙƙi ba, za a ba shi haƙƙi. To amma ina, lamarin sai ya zama ba haka yake ba. Shuraih da ya bincika sai ya yi hukunci, ya ce Sayyidina Umar ya gabatar da shaida. Sai Sayyidina Umar ya rasa shaida da zai gabatar. Shi kuma wannan mutumi abokin husuman Sayyidina Umar ba ma musulmi bane, ba Yahudi ne. To shikenan, sai aka ce to shi kuma ya rantse da Allah akan haƙƙi. To shikenan, sai ya rantse, ya ce to dama yadda hukunci yake, albayyinatu ala man idda'a wal yaminu ala man ankara. Saboda haka yanzu ka kasa gabatar da shaida, shi kuma yayi rantsuwa, shi yake da haƙƙi. Saboda haka sai ya ɗau haƙƙi sai ya baiwa Bayahudi, ya hana Sayyidina Umar. Bai dubi girma da darajar Sayyidina Umar da yake da shi a musulunci ba, ya bi kawai sahun adalci kawai. To a lokacin Sayyidina Umar ya ji daɗin abun da Shuraih ya yi. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya naɗa shi ya zama wato shine alƙali a zamaninsa a Kufa, saboda ganin irin wato misali na adalcinsa da kuma nuna daidaito a tsakanin wato bayin Allah. So wannan ba Yahude abun ya ba shi mamaki, gashi yana husuma da babban mutum a musulunci, kuma hakan bai hana ɗan uwansa musulmi ya yi hukunci ya ba da haƙƙi ga mai haƙƙi, ya hana wadda ba shi da haƙƙi ba. So wannan musulunci kenan. Sannan yanzu wani misali da za mu sake gani, husuma ta faru tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin shine ma Amirul Muminina, yana halifa na musulunci a zamaninsa, shine shugaban musulmi duk duniya, Sayyidina Ali. Kuma kar a manta ɗan uwantakansa da manzan Allah, yana matsayin ƙani ne a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata kowane musulmi ya kiyaye masa wannan alfarman. Ka gani? To amma da husuma ta shiga tsakaninsa da wani Bayahude, ka duba fa Bayahude, Sayyidina Ali husuma ko tsakanin shi da wani musulmi ne, ka san wannan musulmin dai Bai kai Sayyidina Ali ba, domin Sayyidina Ali ɗan uwan manzan Allah ne, ƙanin manzan Allah ne, kuma surukin manzan Allah ne, shine mijin shugabar mata Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salam. To bare a ce husuma tsakaninsa da wani Bayahude. To shikenan, da wannan husuma ta kasance tsakanin shi da wannan Bayahude, to sai aka ce Sayyidina Ali ya gabatar da shaida, kuma shi wannan Shuraih din shine zai yi hukunci. To sai Sayyidina Ali ya rasa shaida da zai gabatar, shi kuma wannan Bayahude aka ce rantse, sai rantsuwa. To shikenan, sai kawai aka bashi haƙƙi, ya zama ba a baiwa Sayyidina Ali ba. To shikenan, sai ya zama shi Bayahudan nan yana cewa, a'a, yanzu abun mamaki, shi Sayyidina Ali shine Amirul Muminina, shine shugaban musulmin duk duniya, kai fa alƙali ne da kake aiki a ƙarƙashinsa, baka wuce mai aiki a ƙarƙashinsa ba, amma ka hana shi haƙƙi, ni ka bani saboda adalci. To gaskiya zan shiga wannan addinin. Sai ya yi kalmar shahada, ya musulunta saboda ganin wannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa wannan asas na daidaito a tsakaninmu a matsayinmu na bayin Allah mutane kuma musulmai, da kuma nuna adalci. A cikin Suratul Hujurat Allah yana cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce, ya ku mutane, ku sani na halicce ku ne daga namiji da mace. Saboda haka an halicce mu ne daga Annabi Adam da Nana Hawwa, uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Allah ya ce sai muka sanya ku kuka zama dangogi daban-daban, ƙabila daban-daban, dan kusan juna, ba dan wai a nuna fifiko tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila ko fifiko tsakanin wani dangi da wani dangi ba. A'a, ba wadda ya fi wani, daidai ake. Amma wadda ya fi wani shine wadda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wadda ya fi wani a wurin Allah to shine wadda ya fi tsoron Allah. In mutum ya fi ka tsoron Allah, to da wannan ya fi ka. To saboda haka wannan yana daga cikin gaya na wannan risala ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ana nuna wato asas ɗin shine nagarta, mutum ya zama mai aiki, ya zama mai kiyaye dokokin Allah, ya zama mai imtisali da awamirullah, mai nisantan hane-hane na Allah. Da haka mutum yake zamowa taƙi. To da tsoron Allah ake kuma girmama, ake fifita. So da fatan Allah ya datar da mu a cikin wannan muƙaddima na wannan littafi. Daga kawo gayan nan, insha Allah za mu tsaya. Mun kawo abun da muke da buƙatuwa da shi kuma muke ganin amfanuwan musulmi a ciki. Insha Allahu yanzu karatu na gaba za mu tsunduma tsundum cikin karatun littafi wajen fitar da hukunce-hukunce na ibadar mu, domin mu daɗa sanin yadda za mu bauta wa Allah. Da fatan Allah ya ba mu iko, Allah ya haɗa mu cikin ladan abin da muka karanta daidai, Allah ya yafe mana kuskuren da muka yi, Allah ya daɗa ɗaukaka wannan gidan TV namu mai albarka, Tijjaniya TV. Allah ya daɗa haskaka shi a faɗin duniya, Allah ya sa a ta amfana da shi iya tsawon zamani. Allah ya sakawa wadda suka assasa da wadda suka tsaya a kayi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir laki bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.